الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 15 ga watan Rajab, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 27 ga watan biyu 2021 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine darasinmu na 186 a cikin wannan sura. Da yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 200, aya ta 253, faɗin Allah ta'ala: tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Allah ta'ala ya ce: tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat, wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus, ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Wannan aya mai albarka wadda ta zo a cikin Suratul Baqara, wannan sura mai albarka da muke karatu, wadda ita ce aya ta 253, tana bayyana mana bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya shaidawa annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa yana daga cikin jimillar manzanni da Allah ya aiko, wanda Allah ta'ala ya aiko su domin su taimaki gaskiya, wanda Allah ta'ala ya aiko su domin su fitar da mutane daga cikin duhwai zuwa ga haske. To bayan Allah ta'ala ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin jimillar wa'annan annabawan, aka ce wa innaka laminal mursalin. To dan kar ka yi tsammanin cewa annabawan dukkaninsu matsayinsu ɗaya, to sai Allah ta'ala ya biyo bayan wannan ayar da wannan ayar da malai ya karanta, ayar da take bayyana cewa lalle manzannin nan da Allah ya aiko, duk da gaba ɗayansu an aiko su ne domin su shiryar da mutane. Kowanne annabi an aiko shi ne domin ya shiryar da mutane, domin ya fitar da mutane daga cikin duhwai zuwa ga haske. Amma kuma kar ka yi tsammani a matsayi da martaba dukkaninsu ɗaya suke. Wasu sun fi wasu, matsayin wasu ya fi na wasu, wasu suna da fifiko akan wasu.
To shine Allah ta'ala ya biyo bayan wannan ayoyin da wannan aya wanda yake cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Wannan tilka, wannan ta'un din da ta zo a cikin tilka ismul ishara ne, ismu ishara ne, kuma isharar ana yin ta ne zuwa ga manzanni da aka ambata, da aka ce tilkar rusulu, ko kuma ya zama ishara ce zuwa ga annabawan da aka ambata a cikin suratul baqara, tunda a cikin wannan sura an ambaci annabawa da yawa, irin su Annabi Musa, irin su Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq da sauransu, duka ambatansu ya zo a cikin wannan sura. To tilka din tana iya komawa zuwa ga wa'annan manzanni gaba ɗaya, ko kuma ya zama tana komawa zuwa ga manzannin da Allah ya ambata a dunkule a cikin ayar da ta gabata, wa innaka laminal mursalin, lalle kai kana daga cikin manzanni. To tilkar rusulu, to wa'incan manzanni sai aka yi ishara zuwa gare su bi isharatul mu'annas, da ishara ta mu'annas, ishara ta ta'anisi, domin ar-rusul jam'u taksir ne, shi kuma jam'u taksir ana mu'amaltarsa mu'amala ta mu'annasi, mu'amala ta mace a wajen fi'ilinsa da kuma ishara zuwa gare shi, wanda Allah ta'ala a wajen fi'ilinsa ya ce qalatil a'rabu amanna, ya ce kaga bai ce qalal a'rabu ba, al-a'rab jam'u takthir ne, sai Allah ya mu'amalce shi da fi'ili wanda aka sa alamatu ta'anis a ciki, aka ce qalatil a'rabu amanna. Haka ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, ja'atuhum, ce ba a ce ja'ahum ba, ce ja'atuhum, a sa alamatu ta'anis saboda jam'u taksir ne. To haka a wajen ishara zuwa gare shi ana ishara gare shi zuwa ga ismul ishara wanda yake mu'annas, domin jam'u taksir idan ya zo to ya inganta, ya halatta a ka'idar larabci a mu'amalce shi mu'amala irin ta mace, amma sai dai ya zama ta'anisun ne lafzi, ta'anisi ne lafzi, ma'anansa muzakkar ne, amma kuma sai mu'amalce shi ta ta'anisi lafzi, saboda li'annahu mu'awwalun bil jama'a. To wanda ake ishara zuwa gare su kamar da muka yi bayani su ne al-mursalin, annabawa, al-mursaluna, annabawa waɗanda aya da ta gabata wa innaka laminal mursalin ta yi nuni zuwa gare su a ayar da ta gabata. To sai kasance wannan ishara da aka yi zuwa gare su bil lafzi dalli alal ba'id, aka yi ishara zuwa gare su da lafazin da yake nuni zuwa ga abin da yake nesa, aka ce tilka wa'incan, suka ce an yi wannan ne li bayani samu makanatin rusul, dan a yi bayanin wato ɗaukakar matsayin manzanni a wajen Allah, dan Allah ta'ala ya bayyana cewa su ne zaɓaɓɓu a cikin bayansa. Shi yasa aka yi ishara zuwa gare su da ismul ishara da yake nuni zuwa ga abin da yake nesa. Kawai ce wa'incan manzannin da suka kai koli wajen daraja, tilkar rusulu, to faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita sashen su akan sashi. Lafazin faddalna ba'dahum ala ba'd ya'ani ja'alna ba'dahum afdala min ba'd, mun mayar da sashen su ya zanto mafi falala akan sashi ta hanyar wahayi, ta hanyar mabiya. Wasu an fifita su ta hanyar wahayi da aka saukar musu, wasu kuma an fifita su ta hanyar mabiya, tara musu yawan mabiya, ya zama mabiyansu sun fi na sauran. Haka kuma wasu an fifita su ta hanyar sauran darajoji da ake fifita matsayinsu akai, ake fifita matsayin wani akan wani. An fifita sashen su akan sashi ta hanyar martabobi a wajen Allah, martaba da Allah yake ba ma wani wanda zai fifita shi akan wani. A nan ana bayyana maka cewa manzannin Allah subhanahu wa ta'ala suna samun fifiko, wasu sun fi wasu, ba darajar su ɗaya ba, tunda Allah ta'ala ya ce faddalna ba'dahum ala ba'd. Sannan ana bayyana mana ita falalar Allah falala ce da Allah ta'ala yake bayar da ita ga wanda ya so, hatta a cikin zaɓaɓɓun mutane da Allah ya zaɓa, zaɓaɓɓu, to Allah yana fifita darajar wa'insu akan wa'insu, domin manzanni su ne a'la asnafi bani adam, su ne mafi ɗaukakar wato dangogin 'yan adam a cikin adam gaba ɗaya. Annabawa manzanni su ne mafi wato wanda suke da daraja wadda take mafi ɗaukaka, amma tare da haka ana samun fifiko a tsakaninsu. To sai mu samu wata fa'ida ƙarƙashin wannan, cewa tunda har Allah ta'ala ya fifita wasu annabawa akan wasu, to haka kuma zai fifita mabiyan wasu annabawa akan wasu.
Da gwargwadon darajar annabi, da gwargwadon da kuma darajar mabiyansa. Yanda darajar annabi ta ɗaukaka akan sauran annabawa, to haka darajar mabiyansa za ta ɗaukaka akan mabiyan sauran annabawa. Shi yasa annabi da ya fi su daraja, sai Allah ta'ala ya fifita darajar mabiyansa akan ta sauran annabawa. Yace kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, kun kasance ku ne fiyayyar al'umma da aka fitar domin mutane. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce, yace khairun nasi qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. To a cikin mabiya annabi Muhammadu ma sallallahu alaihi wasallam kun ba su taru suka zama ɗaya ba. Sai zama a cikin mabiyan manzon Allah, mabiyan manzon Allah gaba ɗaya a dunkule su ne suka fi mabiyan sauran annabawa daraja. To a cikin mabiyan manzon Allah ma kuma ba duka matsayin su ɗaya ba, wasu sun fi wasu. Shi yasa annabi ya ce mafi alkhairin karni shine karni na wanda na rayu a ciki tare da sahabbai, summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum, sannan wanda suke bin su wajen daraja, sannan wanda suke bin su. A hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu. Saboda haka ana son a nuna maka a duk lokacin da ya kasance a cikin wata al'umma wanda ya fi kowa ikhlasi a cikinta, to kuma zai fi kowa samun matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Mabiyan annabawan ma, mabiyan manzannin, wanda ya fi kowa ikhlasi, ya fi kowa kiyaye dokoki, to zai fi kowa kuma samun matsayi. Wanda Allah ta'ala ce inna akramakum indallahi atqakum, mafi darajan ku a wajen Allah shine wanda ya fi ku takawa. Mafi darajan ku a wajen Allah wanda ya fi ku takawa. Da haka wanda ya fi takawa, ya fi kiyaye dokokin Allah, ya fi ikhlasi, sai zama shine mafi falala fiye da wani wanda ba shi ba, wanda bai kai shi wannan ba. Domin idan manzanni sun kasance suna samun fifiko a tsakaninsu, to haka mabiyansu su ma za su samu wannan fifikon. Idan wani ya yi tambaya ya ce to ya za mu yi mu haɗa wannan ayar da hadisai da suka zo ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke bayani akan hani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wajen fifita shi akan sauran annabawa. Akwai hadisai da suka zo, hadisai ingantattu da manzon Allah yake hana a fifita shi akan wasu daga cikin annabawa, kamar hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abi Huraira, wanda manzon Allah yake cewa la tukhayyiruni ala Musa, kada ku fifita ni akan me, akan Annabi Musa. Wannan ya faru lokacin da aka samu husuma a tsakanin wani Bayahudi da wani musulmi. Suna cikin husuma, to sai shi musulmin ya yi rantsuwa, yake cewa wallazi istafa Muhammadan alal alamin, na rantse da wanda ya zaɓi annabi Muhammad akan dukkan mutanen duniya, kaza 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 ne. Shi ma Bayahude sai ya rantse yace wallazi istafa Musa alal alamin kaza kaza, ni ma na rantse da wanda ya zaɓi annabi Musa akan mutanen duniya baki ɗaya, abu kaza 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 ne. To da musulmi ya ji haka sai ya fahimci kamar Bayahuda yana nuna fifiko annabi Musa akan annabi Muhammad, tunda ya ce alal alamin, annabi Muhammad ma yana cikin alamin. To shine sai ya kwaɗa masa tafi, sai ya wanke Bayahudan da mari. To shine aka yi husuma ta jasu har suka je wajen annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shine annabi sai ya ja hankalinsu akan wannan, yace la tukhayyiruni ala Musa, kar ku fifita ni, kada ku zaɓe ni akan annabi Musa. Yace za a yi busa ta, wato za a yi busa a cikin kafo, sai in riga kowa tashi, sai in ga annabi Musa yana riƙe da kafan al'arshi. Ban sani ba ya riga ni tashi ne ko kuma shi yana daga cikin wanda lokacin da aka yi busa shi bai mutu ba. To kaga annabi ya nuna kar a fifita shi akan wa? Akan annabi Musa. A wani hadisin ko yana cewa la yanbaghi li abdin an yaqula ana khairun min Yunus bin Matta. Ce kada ɗayan ku ya ce la yanbaghi li abdin, baya dacewa ga wani bawa ya ce ni na fi annabi Yunus bin Matta alkhairi. Shi ma hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Ga hadisai kuma da annabi yake hani a dunkule a fifita wasu annabawan akan wasu. Akwai ruwaya ta Ibn al-Fadl da yake cewa annabi yake cewa la tufaddiluni bainal anbiya, kada ku fifita ni a tsakanin annabawa. Ga kuma ruwayar Abi Sa'id al-Khudri da shi annabi yake cewa la tukhayyiruni bainal anbiya, kada ku zaɓe ni ku fifita ni a tsakankanin annabawa. To ya za mu yi mu haɗa waɗannan hadisan wanda dukkaninsu ingantattu ne, Bukhari da Muslim, da wannan ayar da take cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd?
Amsar da malamai suka bayar, sun bayar da amsa ta fuskoki da dama. Wasu daga ciki suka ce annabi ya faɗi haka ne kafin a saukar masa da wahayin fifikonsa akan sauran, kafin a bayyana masa ya fi sauran, kafin a bayyana masa wannan ya faɗi haka. Wasu kuma suka ce a'a, wannan babi ne na tawalu'u, annabi ya faɗi haka a babi na tawalu'u, kamar yadda sayyidina Abubakar lokacin da aka ɗora shi khalifanci ya ce wa al'umma wullitukum wa lastu bi khairikum, an ɗora ne akan ku amma ba ni ne mafi alkhairin ku ba, shi ne mafi alkhairin su. Wannan sananne ne, amma kuma ya faɗi haka ala babin tawadu, babi na tawalu. Suka ce to shi ma annabi haka ne. Wasu kuma suka ce wadda wannan cewar ta ukun kusan ita ce magana wadda za ta fi ƙarfi. Suka ce wannan hanin annabi ya yi shi ne idza kana ala sabilil iftikhari wat ta'alli, idan mutum ya faɗa ne ta hanyar alfahari da nuna fifiko da nuna ɗaukaka akan ɗan uwansa, yana sai ya nuna wani abin ga wani, yana sai ya nuna alfahari, to wannan an hana mutum ya yi haka. Kamar mabiyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su yi alfahari wa mabiya wani annabi, su yi alfahari a gare su da irin wannan lafazin da irin wannan kalmar, kamar yadda shi wannan yayi ma wannan ba Yahuda, su ce Muhammadun afdalu min Musa misali, ai annabi Muhammadu ya fi annabinku Annabi Musa falala. Mutum ya faɗi haka da ala sabilit tafakhur, ya faɗi haka da wato ta hanyar wato alfahari, ko ya ce afdalu min Isa, ai annabi Muhammadu mu ya fi naku annabi Isa. To kaga wannan akwai kaskanta annabi wa Annabi Musa a ciki, akwai kuma kaskanta annabi Isa. Idan ka faɗi haka to ka kaskanta annabi Isa da abin da ya kama da haka. To wannan an yi hani game da wannan. Amma idan labari ne zaka bayar ne, labari ne kawai zaka bayar dangance da abin da Allah ya yi na fifita wasu akan wasu, zaka ba da labari ba wai da niyyar alfahari ko na irin wannan ba, to wannan la ba'sa bihi, babu laifi akan wannan. Shi yasa annabi da kansa sallallahu alaihi wasallam ya ce ana sayyidu waladi adama wala fakhar, ya ce ni ne shugaban ƴaƴan Annabi Adamu gaba ɗaya kuma ba alfahari ba. Ya ce ba alfahari nake yi ba. Babu Muslim ya fitar da hadisin da Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Ibn Majah da Imam Ahmad bin Hanbal daga Abi Huraira da kuma Abi Sa'id al-Khudri. Manzo Allah ya ce ni ne mafificin, ni ne mafi, ana sayyidu waladi adama, ni ne shugaban ƴaƴan Annabi Adamu gaba ɗaya. Kaga hadda annabawa ƴaƴan annabi Adam ne, amma annabi ya nuna fifikonsa a kansu. To kuma gashi aya kuma ta tabbatar da wannan, tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Haka in labari zaka bayar irin haka, duba da falalar da Allah ya wa kowanne daga ciki da fifikon da ya masa wanda yake a bayyane, to wannan babu laifi. Wannan shine a taƙaice, don da malamai sun faɗaɗa bayani amma mu ba za mu faɗaɗa ba saboda mun yi alkawarin takaitawa a cikin tafsirinmu. Allah ta'ala ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, wa'incan manzanni mun fifita sashen su akan sashi. Yace minhum man kallama Allah, lafazin minhum ay minar rusuli, daga cikin wa'innan manzannin man kallama Allah, akwai wanda Allah ya yi magana da su. Ma'ana minhum man kallamahu Allah, daga cikin su akwai wanda Allah ya yi magana da shi, sai aka share wannan damirin. Daga cikin annabawan akwai wanda Allah ya yi magana da shi, sai ya zama al'aid mahzuf ne, a'id din mahzuf ne, shine wanda muka kaddara minhum man kallamahu Allah. Daga cikin waɗanda Allah ya magana da su wanda suka fi shahara, wanda wato Allah ta'ala ya ta bayyana hakan a matsayin mu'jizar su a cikin Alkur'ani, shine Annabi Musa. Annabi Musa Allah ta'ala ya bayyana a gurare da dama a cikin Alkur'ani cewa ya yi magana da shi, kuma yana faɗar haka a matsayin wata mu'jiza, a matsayin wata daraja da ya bawa Annabi Musa. Ayoyi da yawa sun zo da Allah ta'ala ke cewa kallama Allah Musa taklima, kuma Allah ya yi magana da Annabi Musa magana ta hakika. Da kuma faɗinsa qala ya Musa inni stafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, ya ce ya kai Annabi Musa, lalle ni na fifita ka akan mutane ta hanyar wato saƙonni na risalati, wato manzanci na da na baka, wa bi kalami, da kuma magana da na ta yi da kai ba tare da wani tafinta a tsakani ba. Da kuma faɗin Allah ta'ala walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu, kuma a yayin da Annabi Musa ya zo wato domin miƙati, a miƙatin miƙati da aka yi da shi, a lokacin da ya zo a wannan lokaci da aka ƙayyade wannan miƙatin, kuma ubangijinsa ya yi magana da shi, wa kallamahu rabbuhu. To kaga a Qur'ani Allah ta'ala ya bayyana cewa ya magana da Annabi Musa.
Shine ma'anar minhum man kallama Allah. Dalilai sun nuna cewa kuma Allah ta'ala ya yi magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba tare da wani ɗan sako ba a lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi. Lokacin da aka yi Mi'raji da shi, ya je Sidratul Muntaha har ya wuce, ya haɗu da ubangijinsa, suka yi magana, ya bashi salloli biyar. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya yi magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan wannan, dalilai sun nuna Allah ta'ala ya yi magana da Annabi Adam shi ma. Allah ya yi magana da Annabi Adam kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi bayyana a hadisi. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah, hadisi ne na Abi Umama, hadisin Abi Umama, ya ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa: "Ya nabiyallah, anabiyyan kana Adam?" Qala: "Na'am, mukallaman." Wani mutum ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce: "Shin Annabi Adamu annabi ne?" Annabi ya ce: "Na'am, mukallaman", annabi kuma wanda Allah ya yi magana da shi, ko wanda Allah yake magana da shi. To shi ma wannan ya nuna cewa Allah yayi magana da wa? Da Annabi Adam. To wannan duka suna daga cikin minhum man kallama Allah. Wannan hadisi ya inganta, Imam Darimi ya fitar da shi a cikin Ar-Radd alal Jahmiyya, Imam Tabarani a cikin Al-Kabir wal Awsat ya fitar da shi, Ibn Majah a cikin sahihin sa, Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak ya fitar da shi ala sharti Muslim wa wafaqahu Az-Zahabi, Ibn Kasir a cikin Al-Bidaya wa Nihaya, duka sun fitar da wannan hadisi da sanadi wanda yake ingantacce. Don haka daga cikin annabawa akwai wanda Allah ta'ala ya yi magana da su don a nuna wani matsayi da suke da shi akan sauran annabawa. Wannan jumla jumla ce isti'nafiya domin ta yi bayanin wata fuska daga cikin fuskokin falala da Allah ta'ala ya fifita wasu annabawa akan wasu da ita. Wata fuska ce shine minhum man kallama Allah, magana da Allah ya magana da kai wani samun ƙarin daraja ne. Sannan a cikin wannan akwai tabbatar da magana ga Allah subhanahu wa ta'ala, akwai tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana magana. Tunda ya ce minhum man kallama Allah, kuma maganar Allah a wajen Ahlus sunna wal jama'a yana daga cikin sifatihi azzatiyya, yana daga cikin sifatuhu azzatiyya alfi'liyya. Maganar Allah tana daga cikin sifofin Allah na zati, kuma tana daga cikin sifofin Allah na aiki. Ta hanyar lura da asalin maganar, to magana tana daga cikin sifatullahi zatiyya, sifofin Allah na zati, domin sifa ce ta kamala. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala mawsufun bil kamali azalan wa abada. Allah ana sifata shi da kamala tun azal kuma har abada ana sifata shi da kamala. Shi yasa Allah ta'ala ya ta aibata allolin kafirai akan cewa me yasa ba sa magana, me yasa in kuyi magana ba sa maida muku. Haka wani aibata su yake, me yasa in kuyi magana ba sa mayar muku da magana, me yasa in kun abin gada ba sa amsa muku. Ashe magana sifa ce ta kamala. A ce abu baya magana gum haka, to wannan sifa ce ta tawaya. Da haka ta hanyar lura da zati, wato wannan sifa ce zatiya, ta yi lura da asalin maganar. Sannan ta hanyar wato lura da ɗaiɗaikun maganar da Allah yake daga lokaci zuwa lokaci, to wannan sai ya zama kuma sifa ce fi'iliya, domin Allah subhanahu wataala yana magana a lokacin da ya so ga wanda ya so, sai ya lokaci, wato sai ya magana a lokacin da ya so. To ta hanyar i'tibar ta wannan fuskar sai ta zama sifa ce fi'iliya, domin magana muta'alliqa ce, wato sifa ce ta ta'allaqu bi mashi'atihi, da take da alaka da mashi'arsa. In ya ga dama yayi magana, ya ga dama ya bari, kamar da Allah ta'ala ya ce inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kadai al'amarinsa subhanahu wata'ala idan yayi nufin wani abu, to zai ce da shi kasance, to kuma sai ya kasance. An yaqula lahu kun fayakun idan yayi nufi. Sannan ya ce walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. A yanda Annabi Musa ya zo domin miƙatan mu, kuma ubangijin sai ya magana da shi. Kaga Ubangiji ya yi magana da shi ne bayan ya zo a lokacin miƙati da aka ƙayyade da shi. Shi ya sama har aka samu tattaunawa a tsakaninsu. Qala rabbi arini anzur ilaika, ya ce ya Ubangiji na nuna min kai in ganka. Mai Allah ya ce masa? Lan tarani, ba za ka ganni ba. Bayan Allah ya ce masa rabbi, bayan Annabi Musa ya ce rabbi arini anzur ilaika, sai Allah ta'ala ya ce masa lan tarani, ba za ka ganni ba. Kaga magana suka yi, tattaunawa suka yi. Haka shine wannan shine magana ta gaskiya a cikin wannan matsalar. Kar in tsawaita, akwai asha'ira, wato mazhabar ash'ariya, wanda su suna ganin maganar Allah huwal ma'anan nafsi, ma'ana ce an nafsi, ai al ma'ana al qa'imu bi nafsihi, wato magana ce wadda Take tsaye a zatin Allah, take tare da zatin Allah tun azal. Abu ne da dadde, magana wato magana ce da daddiya. Don haka a yanzu Allah subhanahu wataala baya magana, sai dai wato abin da wanda ake magana da shi yake ji. Suka ce aswatun ne makhluqa, sauti ne da Allah ya halicce su. Da haka magana da annabawa suke ji in ana magana da su da sauransu, wannan wani sauti ne da Allah ya halicce shi, haruffa ne da Allah ya halicce su suke ji. An gane ko? Amma ba wai maganar Allah bace ba suke ji. Wannan asha'ira kenan. Na masu dama su mu'tazila wato su sun riga sun tafi akan cewa kwata-kwata Allah baya magana. To su wannan asha'ira suka ce eh, wannan maganar da ake ji, dan sun tabbatar da ita cikin sifofi da suka tabbatar wa Allah, hayyun alimun qadirun wal kalamu lahu iradatun wa kadhalika sam'u wal basaru. Su da sifofi guda bakwai da suka tabbatar wa Allah. To ciki sun tabbatar da magana, amma kuma ba magana ta hakika kamar yadda Ahlus sunna suke tabbatar da ita ba. Sai suka ce a'a, wato duk abin da ake ji wannan sautin Allah ne ya halicce shi, Allah ne yake halittar sautin, sai wanda ake magana da shi ya ji wannan sautin. Wannan sautin kuma ana halittar sa lil ta'abbira amma fi nafsihi, domin ta yi ta'abirin abin da yake cikin ran Allah. Wannan sautin dama an halicce shi ne don ya yi ta'abirin abin da Allah ta'ala ya nufi. To haka suke faɗa. To wannan maganar ba za mu tsaya mu yi dogon bayani a kai ba, tunda muna son mu riƙa takaitawa. Amma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ya rushe wannan magana tasu ta fuskoki 90, fuska ɗaya bayan ɗaya, fuska ɗaya har guda 90 ya rushe wannan magana tasu. Ka duba littafin sa mai suna At-Tis'iniyya, yana da littafi mai suna At-Tis'iniyya, ta fuskoki guda 90 ya rushe wannan magana. Ka je ka karanta, ka kashe kwarkwatar idanka, ka kashe kwarkwatar idanka, ka ji dalilai da hujjoji da bama-bamai akan mayar da wannan aƙida. Da haka magana tabbatacciya a wajen Ahlus sunna, Allah subhanahu wataala yana magana a lokacin da ya so, sifarsa ce ta zati kuma sifarsa ce ta aiki. In ya ga dama yayi magana a lokacin da ya so ga wanda ya so. Sannan kuma a nan ana nuna maka cewa maganar Allah subhanahu wataala da yake yi da dan adam yana nuni zuwa ga ɗaukakar shi dan adam ɗin. Domin Allah ta'ala ya koro magana cewa minhum man kallama Allah ala sabilil thana'i wal madhi, wato a lokacin da yake yabo, a lokacin da yake yabo zuwa ga wa'insu, sai ya kawo wato cikin su akwai wanda Allah ya magana da su, ya kawo shi a babin yabo. Dai nuna maka cewa ashe Allah ya yi magana da bawansa, wannan alama ce da take nuna ɗaukakar shi wannan bawa. A nan ne za ka fahimci daraja da matsayin da mai sallah yake da shi a wajen Allah. Domin a lokacin da mai sallah yake magana, wato a lokacin da mai sallah yake sallah, to yana munajaci ne da ubangijinsa. Kamar da Allah ya ce, kamar da manzo Allah ya ce al-musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana munajati ne, suna tattaunawa ne da ubangijinsa. Kamar da manzo Allah ya faɗi haka a hadisi. Ya tabbata a hadisi manzo Allah ya ce idza qala al-musalli alhamdulillahi rabbil alamin qala Allahu hamadani abdi. Idan ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce bawa na ya yabe ni. Idan mai sallah ya ce arrahmanur rahim, sai Allah ta'ala ya ce mai asna alayya abdi, bawa na ya yabe ni. Wato har zuwa ƙarshen hadisi. Hadisi ne tabbatacce, Imam Muslim ya fitar da shi da al-arba'a a cikin ashabu sunan ɗin nan duka sun fitar da hadisin daga Abi Huraira. Da haka Allah ta'ala yana munajaci da mai sallah, duk da shi mai sallan baya jin maganar Allah, amma manzan Allah mai gaskiya abin gaskatawa ya ba da labari cewa Allah yana magana da kai. To Allah yana magana da kai, kaga wannan daraja ce, ɗaukaka ce. Da haka masallaci mai sallah yana da fifikon daraja da ɗaukaka akan wanda baya sallah, tunda Allah subhanahu wataala yana munajati da shi, yana magana da shi. Kaga wannan daraja ce da ɗaukaka. Allah ta'ala ya ce minhum man kallama Allah, daga cikin manzanni akwai wanda Allah ya magana da shi. Ya ce wa rafa'a ba'dahum darajat, kuma ya ɗaukaka darajan sashen su akan sashi. Wannan ma'tufu ne akan faddalna da ta gabata a baya. Sai dai nan akwai iltifat min damiril mutakallim ila damiril ghaib. Da yana cewa faddalna damiril mutakallim, yanzu kuma sai aka yi iltifati aka koma damirul ghaib wa rafa'a, akwai fa'il mustatir taqdiruhu huwa, ay wa rafa'a huwa ba'dahum ala ba'd. Kuma shi Allah sai ya fifita darajar sashen su akan sashi, kamar darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya fifita ta akan darajar sauran annabawa. Haka darajar Annabi Ibrahim Allah ya ɗaukaka ta akan darajar sauran annabawa, saboda Allah ta'ala ya riƙe su a matsayin Badaɗayansa su biyu, kamar yadda ya ce wattakhadha Allahu Ibrahim khalila, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin badaɗayi. Sannan a hadisi maza Allah yake cewa inna Allah attakhazani khalilan kama attakhadha Ibrahim khalila, Allah ya riƙe ni a matsayin badaɗai kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin badaɗai. Su kaɗai ne suke da wannan mukami a cikin annabawa. Sannan Allah ya ɗaukaka darajar Annabi Ibrahim, Annabi Idris, ya kai shi makanan aliyya, kamar da Allah ya ce wa rafa'nahu makanan aliyya. Ya kuma ɗaukaka darajar Annabi Dawud, wanda Allah ta'ala ya bashi annabta, ya bashi mulki, ya bashi mai annabta, ya bashi mulki. Wa qatala Dawudu Jaluta wa atahu Allahu mulka wal hikmata wa allamahu mimma yasha. Abinda al-muhaqqiquna min al-ulama wal mufassirin suka tafi akai, sun tafi akan cewa abin da ake nufi da warafa'a ba'dahum darajat, ana nufin shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Suka ce wannan shine abin da yake tabbatacce. Wa rafa'a ba'dahum nan ana wato damirin ana koma zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Aka yi ta'abirin sa da jam'i saboda ɗaukaka da darajantawa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma Annabi ake nufi, domin in ba Annabi ake nufi ba sai ya zama an yi maimai, an ce faddalna ba'dahum ala ba'd, sannan kuma a dawo a ce kuma wa rafa'a ba'dahum, kaga sai ya zama kamar tikrar ne. Amma nan da aka ce wa rafa'a ba'dahum darajat, nan ana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba a ce wa rafa'a ba'dahum fawqa ba'din darajat ba, inda ana son a nuna darajar sashi akan sashi da haka za a ce wa rafa'a ba'dahum fawqa ba'din darajat. Amma da aka ce wa rafa'a ba'dahum darajat, ba a ce fawqa ba'd ba, ta nuna wani ne daga cikin annabawa aka fifita darajarsa akan ta sauran, wanda kuma dalilai sun tabbatar da cewa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin shine sahibu darajatin rafi'a, ma'abucin darajojin nan maɗaukaka, shine ma'abucin al-mu'jizatul khalida al-baqiya ila yawmil qiyamah, shine ma'abucin mu'jizan nan wanzajjiya wadda za ta tabbata har zuwa tashin alkiyama. Risalansa sallallahu alaihi wasallam amma ce, sauran annabawan kowanne risalansa takaitacciya ce. Da zaran an aiko wani manzo sai zamo shi ya soke risalar annabin da ya gabata. Amma kaga risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam risala ce mai wadda ta soke sauran risalolin gaba ɗaya, wadda kuma ba wata risala da za ta zo su shafe ta. Sannan kuma risalan annabi amma ce, sauran annabawa ana aika su ne zuwa ga wani yanki ko zuwa wata kabila ko wani abu irin wannan. Amma risalar manzon Allah risala ce amma zuwa ga dukkanin halittu baki ɗaya. Ga mu'ujizozi da aka bawa manzon Allah sallallahu alaihi wanda suke hissiya, ko da ba a bawa manzon Allah sallallahu alaihi wata mu'ujiza ko guda ɗaya ba, sai alqur'ani kadai, to da wannan kadai ya ishe shi fifiko akan sauran annabawa. Ko da ba a bashi komai ba sai alqur'ani, to da wannan mu'ujizan ta ishe shi fifiko, ta isa ya zanto abin da aka bashi na mu'ujiza yafi abin da aka bawa sauran annabawa. Domin mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi ta alqur'ani mu'ujiza ce wadda za ta dawwama har abada, wato har zuwa tashin alkiyama, saɓanin sauran mu'ujizoji da aka bawa annabawa. Mu'ujizojin da aka bawa annabawa an ba su su ne a lokacin da ake da buƙatar wa'annan mu'ujizojin, da kuma buƙatar wa'annan mu'ujizojin ta wuce kuma shikenan su ma suka riga suka wuce, sai dai yanzu kawai a bayar da labari. Amma a yanzu ba wannan mu'ujizar, ta riga ta tafi, sai dai a bayar da labari. Amma mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta alkur'ani mu'ujiza ce dawwamammiya har abada, har ya zuwa tashin alkiyama, har zuwa lokacin da za a ɗauke alkur'ani, wannan mu'ujizan tana nan. To kaga wannan shi yake nuna fifiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi akan sauran annabawa. Kuma ana nuna maka cewa ashe falalar da Allah yake bayarwa wa bayansa, wato falala ce wadda take mataki mataki, daraja bayan daraja, da ya ce wa rafa'a ba'dahum darajat. Wannan ya ƙunshi darajatul hissiyya da kuma darajatul ma'anawiyya. Akwai darajat hissiyya, akwai kuma darajat wadda suke ma'anawiyya. Manzon Allah sallallahu alaihi an bashi alwasila, an bawa annabi mai alwasila, wadda ita ce a'la darajatin fil janna. Wasila ita ce mafi ɗaukakan daraja a cikin aljanna, wadda baya yiwuwa ta kasance ga wani face mutum ɗaya daga cikin bayan Allah. Wannan wasila ɗin wani mukami ne, wani matsayi ne da mutum ɗaya kawai a cikin bayan Allah zai same shi, wadda manzo Allah a hadisi ya ce wa arju an akuna ana huwa, kuma ina fatan in kasance ni ne wannan. Ya san shi ne, amma babu na tawali'u, ya ce ina fatan in kasance ni ne wannan mutum ɗayan. A hadisin da Imam Muslim ya fitar da shi da Abu Dawud da Imam Tirmidhi Daga Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhu. Haka kuma a lokacin da aka yi mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya samu Annabi Ibrahim a sama ta bakwai, ya samu Annabi Musa a sama ta shida, ya samu Annabi Harun a sama ta biyar, ya samu Annabi Idris a sama ta huɗu, Annabi Yusuf a sama ta uku, Annabi Isa da Annabi Yahya a sama ta biyu, Annabi Adam a sama ta farko. Wannan wato a hadisi wanda Imam Bukhari ya fitar da shi, hadisin Malik bin Sa'sa'a. To kaga wannan shi ma ɗaukakan daraja ne, duk da ɗaukakan darajar ba ala maratibiha ba ne, ba akan maratib ɗin, tunda darajar Annabi Isa ta fita Annabi Yusuf, ta fita Annabi Harun, amma kuma ta fita Annabi Idris kuma, amma sai zama kuma a sama, wato saman da aka ajiye su tana sama da tawa da aka ajiye Annabi Isa. Annabi Isa ajiye shi a sama ta biyu, amma Annabi Yusuf sama ta uku, Annabi Idris a sama ta huɗu, Annabi Harun a sama ta biyar. Alhali kuma Annabi Isa duka ya fi su me, ya fi su daraja, dan shi yana cikin ulul azmi minar rusul, yana cikin ulul azmi minar rusul. Wanda shi yake nuna maka cewa wannan tartibin ba ya nuna ainihin fifiko ba, amma ajiye su a wannan matakan shi kansa yana nuna mai daraja. Shi yasa Annabi da ya zo sai ya wuce su gaba ɗaya. Shi da ya zo sama ta bakwai ɗin kuma sai ya tazarce, sai da ya je har Sidratul Muntaha, wanda ba wani daga cikin su wanda ya taɓa zuwa wannan matakin. Wannan ma yana nuna mai fifikon darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan sauran annabawa. To haka matakan mutane za su kasance a cikin aljanna. A cikin aljanna haka mutane za su kasance maratib, za su kasance darajat. A hadisi manzo Allah yake cewa anna ahlal jannati yatara'auna ashabal ghurafi min fawqihim kama tara'auna al-kawkab ad-durriy al-ghabira fi al-ufuqi min al-mashriqi aw al-maghrib litafadul ma bainahum. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa lallai yan aljanna za a riƙa hango su, za a riƙa hango ashabal ghuraf, wato ma'abuta wasu ɗakuna na musamman wanda daga ciki kana hango abin da yake waje, daga waje kana hango abin da yake waje. Wasu ɗakuna ne na musamman wanda manzo Allah ya sifata su a wani hadisi. To ma'abuta wannan ɗakin, Annabi yake cewa za ku riƙa hango su kama tara'auna al-kawkab ad-durriy al-ghabira fil ufqi, kamar da kuke hango tauraro mai haske wanda yake gudu a cikin sararin samaniya, min al-mashriqi wal maghrib, kamar da kuke hango shi daga gabashin duniya, mafitar rana da mafaɗar rana, haka za ku hango su daga nesa. Yace litafaduli ma bainahum, saboda fifikon abin da yake tsakanin su na daraja. Aiki ba ɗaya ba, matsayi ba ɗaya ba a aljanna. Wani ya fi ka aiki, shine azumin nafila, shine qiyamul laili, shine kaza, kai kuma kai ta shirga baccinka kana morewa. Haka ba ɗaya ba ne, ba za ku abin nan ba, ba za ku zama darajar ku ba za ta zama ɗaya ba. Wani ya ta azumin sai kwa wani da yunwa, kai ta ɗiba girkin ka, kai ta ɗiba girkin ka abinka, ba zai yi wa a zama ɗaya ba a can. Wani ya ɗibi maƙudan kuɗi ya sa a cikin hanyar Allah, kai ka makale naka kana ta morewa kai da 'yan matarka da 'yan 'ya'yanka biyu. To kaga daraja ba za ta zama ɗaya ba, hatta a cikin aljanna ba za ta zama ɗaya ba. To shi yasa Annabi ya faɗi wannan. Da ya faɗi haka, kalu ya Rasulullah, sahabbai suka ce ya manzon Allah, tilka manazilul anbiya'i la yablughuha ghayruhum. Yanzu waɗancan matakai ne, matsaya matsaya ne, matakai ne na annabawa wanda ba wanda ya isa ya kai wannan matsayin in dai ba su ba. Qala bala wallazi nafsi biyadihi. Annabi ya ce a'a, na rantsi da wanda raina ke hannunsa, rijalun amanu billahi wa saddaqul mursalin. Yace mazaje ne da suka yi imani da Allah wa saddaqul mursalin, kuma suka gaskata manzannin Allah. Hadisi ne Bukhari da Muslim, wanda wannan lafazi na Muslim ne daga Abi Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu. To kaga yanda annabawa suke da fifiko tsakaninsu, to haka mabiya ma suke samun fifiko. Mabiyan ma a tsakaninsu akwai fifiko, har a cikin aljanna akwai wannan fifiko. Allah ya samu daga cikin mafifita har a cikin aljanna. Allah ta'ala ya ce wa rafa'a ba'dahum darajat, kuma ya ɗaukaka sashen su ta fuskan darajoji. Ya ce wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat, kuma muka bawa Annabi Isa dan Maryam hujjoji bayyanannu, ai al-ayatul bayyinat addalla ala risalatihi, aka ba shi ayoyi hujjoji bayyanannu da suke nuni zuwa ga risalansa. Abinda ake nufi da ayoyi a nan, na farko akwai littafi da aka ba shi mai suna Injila. Akwai littafi da aka ba Annabi Isa mai suna Injila, da kuma sauran abubuwan da Allah ya gudanar a hannunsa na mu'ujizoji. Wannan duka suna daga cikin al'ayat al-hissiyya wal ayat shar'iyya. Sannan a ciki da ayoyi na mu'ujiza da kuma ayoyi na shari'a, ayatul kauniyya. Sannan a cikin wannan akwai tabbatar da annabcin Annabi Isa Alaihi salatu wassalam. Da Allah ta'ala ya ce wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat, mun ba wa annabi Isa dan Maryam hujjoji. Allah ta'ala ya bashi ayoyi, irin ayoyin da in mutane sun gani za su yi imani, in dai ba mai taurin kai ba. Daga cikin ayoyin da aka ba wa annabi Isa, ayatul hissiya, wanda aka bashi, wanda ake gani da ido. Na farko akwai raya matattu, akwai ihya'ul mauta bi iznillah, akwai rayar da matattu da izinin Allah, wa ikhrajuhum min al-qubur, da kuma fiddo da matattu daga cikin kaburbura. Mutum ya mutu yana cikin kabari, amma annabi Isa ya zo ya yi addu'a ya tashi kuma ya ci gaba da rayuwa. Sannan akwai ibrahul akma, ibra'ul akma, al-akmaha, al-akmahi wal abras. Akwai warkar da wanda aka haife shi makaho da kuma wanda yake da cuta ta albaras. Sannan kuma yana halitta daga laka, ya ɗauki laka sai ya halicci, sai wato sai ya mulmula ya yi hoton tsuntsu, sai wannan tsuntsun kuma ya tashi, fa yakuna tayran bi iznillah, sai wannan tsuntsun, wato lakan ta zamo tsuntsu da izinin Allah, sai ya tashi ya zamo tsuntsu, kuma tsuntsu na gaskiya. Sannan kuma da abin da yake yi na bawa mutanensa labarin abin da suka ci da abin da suka ɓoye a gidajensu. Idan ka zo majalisin annabi Isa, cikin ɗaki ka shiga ka ci abincin ka ka ƙoshi, idan ya zo ya kalle ka sai ya ce yau dankali ka ci da kaza a gidanka. Ya kalle ka zai gaya maka abin da ka ci, kuma kai kaɗai ka ci abin, ba wanda ya sani. Kaga wannan shi ma menene? Wannan mu'jiza ce da Allah ya bashi da sauran mu'jizoji. Shi yasa Allah ta'ala ce wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat, ko mun bawa annabi Isa dan Maryam hujjoji bayyanannu. Yace wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Wa ayyadnahu ay qawwaynahu, ko muka ƙarfafa shi bi ruhil qudus. Wanda malaman tafsiri sun yi maganganu daban-daban akan me ake nufi da ruhul qudus a nan, me ake nufi da shi. Wasu daga cikin malamai suka ci shine al-ilmul mutahhar, ilimi da aka bashi wanda yake mai tsarki, ilimin da ya zo masa daga Allah, shi ake nufi da ruhi mai tsarki. Suka ce domin al-ilmu awil wahyu yusamma ruhan, domin ilimi ko kuma wahayi ana kiransa da suna ruhi. Allah ta'ala yana kiransa da wannan a cikin Alkur'ani, wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina, kuma kamar haka muka yi maka wahayin wani ruhi daga al'amarinmu, a suratul Shura aya ta 52. Da haka suka ce nan ana nufin wahayi da ake saukar masa, shi ake nufi da ruhi anan, wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Wasu kuma suka ce a abin da ake nufi da ruhul qudus shine mala'ika Jibril, kamar da Allah ta'ala ya ce qul nazalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi, ka ce wanda ya sauka da shi wannan alqur'anin, qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq, ka ce wanda ya sassaukar da shi shine ruhin nan mai tsarki daga wajen Ubangijinka da gaskiya, a suratul Nahl aya ta 102. Wannan kaga a nan Allah ta'ala yana nufin mai mala'ika Jibril. Da haka ar-ruhu a cikin wannan ayar shine mala'ika Jibril. Da haka malamai suka rinjayar da cewa wa ayyadnahu bi ruhil qudus ana nufin an ƙarfafa shi da me? Da mala'ika Jibril. Annabi Isa Allah ya ƙarfafa shi da mala'ika Jibril. A duk inda yake to mala'ika Jibril yana tare da shi, yana ƙarfafa shi a cikin al'amurra masu muhimmanci da suke buƙatar taimako, to sai ya karfafe shi ya taimake shi akan wannan. Cikin abubuwan da suke buƙatar taimako, to sai shi wannan mala'ikan ya taimaka masa akai. To malamai suka ce ayar tana iya ɗaukar duka biyu, tana iya ɗaukar ruhi ɗin ana nufin wahayi, kuma ana nufin mala'ika Jibril ɗin, duka babu laifi. Kamar da muka faɗa a baya, ana iya fassara ayoyin da ma'anonin duka. Idan aya ɗaya tana iya kunsar ma'anoni da dama, wannan kuma ba laifi ba ne. Annabi Isa ya rayu tare da masu yaƙarsa cikin mutanen Rumawa, wanda suke yaƙarsa, maƙiyansa suke yaƙarsa daga mutanen Rumawa. Haka kuma daga cikin mutanensa Bani Isra'il, Yahudawa, an samu wanda suka yi ta yaƙarsa, amma Allah ta'ala bai ba shi izini ya yaƙe su ba don ya kare kansa. Allah bai ba shi wannan izinin ba. Sai Allah ta'ala ya jibinci nauyin ba shi kariya da kansa ta hanyar ba shi rundunoni na mala'iku da za su riƙa kare shi, wanda ciki har da mala'ika Jibril. Da su suke kare shi, su suke ba shi kariya har lokacin da suka zo su hallaka shi, Allah ya ɗauke shi ya sama da shi. Wannan kenan. To a nan ana nuna maka cewa ashe shi ɗan adam duk yanda ya kai ga daraja, duk yanda ya kai ga matsayi da daraja a wajen Allah, to yana buƙatar taimako. Duk yanda ya kai ga matsayi da girma, to yana buƙatar me? Yana buƙatar taimako daga Allah, yana buƙatar Allah ya ƙarfafa shi. Duk mulkinka, duk kuɗinka, duk matsayinka, duk ƙarfinka, duk wayanka, duk iliminka, duk dubararka, kana buƙatar me? Kana buƙatar ƙarfafawa Da taimakawa daga wajen Allah. Shi yasa duk matsayin Annabi Isa, manzo ne, kuma yana daga cikin manya-manyan manzanni, ulul azmi minar rusul, yana daga cikin manya-manyan manzanni, shine wanda yake da daraja ta biyar a cikin manzanni. Amma duk da haka sai da ya buƙaci taimako, sai da Allah ta'ala ya taimake shi, ya karfafe shi da mala'ika Jibril, ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Sannan a cikin wannan akwai, kafin wannan kenan, wato duk matakin da mutum ya taka kar ya rudu da kansa. Shine abin da nake so in ƙara. Kar ka rudu da kanka, kar ka rudu da matsayinka ko girmanka ko iliminka ko ƙarfinka ko dukiyarka. Kullum ya zama zuciyarka tana tare da Allah subhanahu wataala. Kullum ka zama mai taimakon Allah, mai neman zaɓinsa, mai neman ƙarfafawa daga gare shi. Sannan kuma ayar tana fa'idantar da mu wato raddi ga nasara. A cikin ayar akwai raddi ga me? Raddi ga nasara wanda suke riya cewa Annabi Musa, Annabi Isa Allah ne, wanda suke cewa salisu salasa ne, ko su ce dan Allah ne, ko su ce kuma ɗayan uku ne. To Allah ta'ala anan yana musu raddi, yace wa ayyadnahu bi ruhil qudus, muka ƙarfafa shi da ruhi mai tsarki. Lazimin wannan ma'ana dai Annabi Isa yana buƙatar taimako. Da ba fahimta, Annabi Isa yana buƙatar taimako. Ashe kuma dukkan wanda yake buƙatar taimako to baya dacewa ya zama Ubangiji, baya dacewa ya zama Allah. Duk wanda yake buƙatar sai an zo an taimake shi to bai dace da zama Ubangiji ba, bai dace da zama Allah ba. Tunda har Annabi Isa ya buƙaci taimako, a can wani waje ya ce man ansari ila Allah, gashi kuma nan Allah ta'ala yana cewa wa ayyanahu bi ruhil qudus, yana cewa ba Ubangiji bane, ba Allah bane. A ciki akwai raddi gawa ga Kiristoci, sannan akwai yabo ga mala'ika Jibril. Allah ta'ala yana yaban mala'ika Jibril a lokacin da aka sifata shi da ruhi mai tsarki. A wata fuska kuma aka bayyana cewa yana daga cikin wanda yake ƙarfafa annabawa, yake daga cikin wanda wato yana daga cikin ayyukansa da sifofinsa yana ƙarfafa manzanni, yana taimaka musu. Kaga wannan ma daraja ne da Allah ta'ala ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Da haka Allah ta'ala ya ce wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Kuma muka bawa Annabi Isa dan Maryam hujjoji bayyanannu, sannan kuma muka ƙarfafa shi da ruhin nan mai tsarki wanda shine mala'ika Jibril. Allah ta'ala ya ce walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat. Yace walau sha Allah, law anan shartiyya ce, fi'lu shart din shine sha Allah, jawabu shart din shine maqtatala alladhina, maf'ulun sha'a an share shi, mahzuf ne, abin da yake nuni zuwa gare shi shine jawabu shart. Sai ka kaddara da walau sha Allahu alla yaqtatila alladhina min ba'dihim maqtatalu, inda Allah ta'ala ya so wanda suka wuce kafin wa'annan manzannin kar su yaƙi, to da ba za su yaƙi ba. Inda Allah ya so kar su yaƙi, to da ba za su yaƙi ba. Allah zai hana su yaƙi ko ta hanyar ya haɗa su akan imani, gaba ɗayansu su yi ittifaki akan imani. Walau sha Allah la amana man fil ardi kulluhum ajma'un. Inda Allah ta'ala ya ga dama da mutanen duniya gaba ɗaya sai su yi imani gaba ɗayansu, kaga ba maganar saɓani, ba maganar abin nan, balantana ayi maganar yaƙi. Ko kuma Allah ta'ala ya sa su yi ittifaki akan almudahana, su yi ittifaki wajen mudahana, wato wajen muhadana, wato almuhadana, wato shine a samu haɗin gwiwa tsakanin musulman da kafiran, a yi haɗin gwiwa ya zama ba za a yaƙi juna ba, a yi yarjejeniya ta zaman lafiya ko wani abu irin wannan. Allah ya ga dama da hakan ta kasance, ko da ko wasu daga ciki sun kafirce din, to amma Allah ta'ala sai ya haɗa su, wato su samu haɗin gwiwa su kulle yarjejeniya ta zaman lafiya. To amma Allah da bai so haka ba, to sai ya sanya an samu wasu daga cikin kafirai sun fanɗare, sannan kuma har ta kai ga aka yi yaƙi wato a tsakaninsu da mabiya annabawa. A nan akwai tabbatar da mashi'ar Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ce walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'di, inda Allah ya ga dama da wanda suka biyo bayan su to da ba su yaƙi junansu ba. Nan akwai tabbatarwa Allah mai, akwai tabbatarwa Allah mashi'a. Bayan wannan kuma akwai raddi akan alqadariya wanda suke kan wato ainihin aqida ta alqadariya, da Allah ta'ala ce walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim. Saboda su qadariya suna cewa inna fi'l al-abdi laysa bi mashi'atillah, aikin da bawa yake yi ba da mashi'ar Allah yake yi ba. Bawa yana yin aikinsa ne mustaqillun, innal abda mustaqillun bi amalihi. Ya ce bawa shine yake cin gashin kansa wajen aikinsa, Allah ma bai san zai yi ba sai in yayi. To haka suke faɗa.
Dan su suna ganin idan an ce Allah ta'ala yana da mashi'a a cikin aikin ka, to dan me kuma zaka yi kafirci kuma ya kama ka? Dan me zaka yi sabo kuma ya kama ka da wannan? Daga sai suka korewa Allah mashi'a, suka jingina wa Allah tawaya. To kaga wannan ayar a fili ta fito ta yi bayani wajen cewa wato ayyukan bayan Allah suna faruwa ne da mashi'ar Allah subhanahu wataala. Walau sha Allahu maqtatala allazina min ba'dihim, inda Allah ya so, inda Allah ya ga dama, to da wanda suka biyo bayan su, bayan annabawa, wanda suka biyo bayan annabawa da ba su yaki ba. Faɗin Allah ta'ala da ya ce walau sha Allahu maqtatala allazina min ba'dihim, ay min ba'dir rusul, da wanda suka biyo bayan manzannin da ba su yaƙi junansu ba. Min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, daga bayan hujjoji sun zo musu. Wannan ya nuna cewa ashe annabawa suna wucewa, to sai a fara samun saɓani a cikin mabiyansu, wanda kuma sabanin wani lokacin har ya kai ga su yaƙi juna, a karkashe juna, kamar da ya faru a tarihin annabawa da yawa. Da haka da Allah ta'ala yake cewa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, daga bayan hujjoji sun zo musu, ma'ana wannan yaƙin da yake faruwa bayan annabawa sun wuce, sai a samu mabiya daga wanda suka biyo baya sun yaƙi annabawan, ko kuma bayan zuwan annabawan, tun annabawan suna da ransu, tun annabawan suna da ransu, bayan zuwansu, bayan hujja ta zo wa mutane, to sai su saba, sai su kafirce wa annabawan, wanda wannan kuma har ya kai ga a yaƙi juna, ko shi annabin ya jagoranci yaƙin, ko bayan wucewar annabin a samu wanda za su wato jagoranci yaƙi tsakanin musulmi da kafirai. To a nan ana nuna maka cewa ashe yaƙin da yake faruwa tsakaninsu yana faruwa ne bayan an kawar da duk wani abin da zai haifar da rudani, duk wani abin da zai wato sa ka samu kanka cikin rudani, sai an kawar da shi kafin a kai ga yin yaƙi. Sai al'amurra sun fito fili sarari, kowa ya gane gaskiya, sai an samu hujja wadda take nuni zuwa ga gaskiyar annabawa. To tare da wa'annan hujjojin sun riga sun bayyana, kamar da Allah ce min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan hujjoji sun riga sun bayyana, to sai kuma a samu daga cikin kafirai wanda za su kangare, wanda za su kafirce su ci gaba da taimakawa ɗagutu har su kai ga yakar muminai waliyan Allah. Duk wannan yakan faru ne saboda taurin kansu da kuma girman kai da neman matsayi da ɗaukaka da sauran abubuwa na wato na neman abubuwa na sha'awar duniya, wanda shi yake sa bayan sun gane gaskiyar ta riga ta bayyana, amma kuma su wato su kangare su yi girman kai. Kalmar albayyinat a nan ma'ananta al'ayatul bayyinat, bayan ayoyi bayyanannu sun riga sun zo, wanda shine wahayin da manzanni suke zuwa da shi, da sauran ayoyi da mu'jizoji da suke nuni zuwa ga gaskiyar annabtar wa'annan annabawan ko manzancin wa'annan manzannin. To sai bayan wa'annan hujjojin sun zo, sannan kuma sai kafirai su kangare har a kai ga yakar juna. Anan an nuna maka cewa ashe yakar da kafirai suke wa muminai a kowane lokaci ba yaƙa bace ta wai ba su san dalili ko hujja ba, ko kuma ba wai yaƙa bace ta al'amurra ba suna yaƙar su ba ne ta dalilin cewa ba su gane al'amarin ba. A suna yaƙar su ne an inadin wastikbar, saboda kangara da girman kai. Domin ba a kai ga yaƙar kafirai sai hujja ta riga ta je musu, sai bayan sun riga sun san komai hujja ta zo, sannan sai su kangare. Ba wai da jahilci ba ne suke yaƙar annabawa, ba da jahilci ba ne suke yaƙar annabawa, suna yaƙar su ne da ilimi. Allah ta'ala ce min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, daga bayan hujjoji sun zo musu. Walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, da Allah ya so da wanda suka biyo bayan su da ba su yaƙi junan su ba, daga bayan hujjoji bayyanannu sun riga sun zo musu. Amma walakin ikhtalafu, sai dai sai suka saba. Wannan walakin ikhtalafu ma'tufin ne ala qawlihi walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim. Allah ta'ala ce walakin ikhtalafu ay alladhina ja'atuhumul bayyinat, waɗanda hujjojin suka zo musu, aka yi musu bayani suka gane, amma duk da haka sai suka saba. Idan muka lura a nan sai Allah ta'ala ya gabatar da al-musabbab wa shi da wanda shi ne al-qital. Allah ya bayyana abin da wato yake musabbab ne, wanda shine yaki ala sabab, akan sababi wanda shine al-ikhtilaf. Daman sababin yaki shine mai saɓani, saɓani shi yake kai har a kai ga yaki. To amma ta Allah sai ya fara gabatar da natijar sabanin wanda shine yaki kafin ya kawo maganar abin da ya janyo yaƙin wanda shine saɓani. Kamar da Allah ta'ala ya ce walakin ikhtalafu, nan suka ce littanbihi ala su'i maghabbatil al-ikhtilaf, dan Allah ta'ala yayi tambihi game da munin wautar saɓani.
So ake a nuna cewa saɓani abu ne da yake da muni, natijar sai ya kai ga yaƙi. Shi yasa kafin ma a kawo maka maganar saɓanin sai aka fara kawo maka illar da yake kawowa, wanda shine mai har ya kai a yaƙi, bayan gaba juya baya kaza har a kai ga yaƙi. Sai da aka fara kawo maqtatal allazina min ba'dihim, sannan aka ce walakin ikhtalafu, aka zo da maganar saɓani wanda kuma shine yake janyo mai yake janyo yaƙin. Dan a nuna maka cewa wato saɓani wato saɓani babban babban laifi ne, abu ne kuma da yake haifar da mummunan tasiri a cikin al'umma. Sannan kuma dan a tsoratar da kai gaba da fadawa cikin saɓani, kar mutum ya zama mai son shi dai ya saba, abinda ake cewa khalif tu'raf, kai dai bari ka saba dan a san ka da sauran abubuwa irin wannan. Kai dai duk inda mutane, duk inda kake, mutane suna nan kai kana nan. To ba a son irin wannan, kuma ya zamo kana yin haka ba bisa wani ilimi ba, sai dan son zuciya, sai dan ka nuna kanka ko wani abu irin wannan. Domin wannan yana bayuwa zuwa ga a kai ga har ma a yaƙi juna. Wannan yana bayuwa saɓani, duk inda kaga an kai ga yaƙi to mafarin abin daga me? Daga saɓani ne. Mafarin abin daga saɓani ne. Sannan kuma an gabatar da yaƙi kafin abin da ya janyo yaƙin, wanda shi da saɓani, dan a yi ishara zuwa ga cewa Allah fa yana da ikon ya kawar da yaƙin ko da ko an samu sababin samuwarsa, ko da an samu sababin da zai iya janyo yaƙin, to Allah iya ga dama zai iya kawar da wannan mai wannan yaƙin. A samu saɓanin kuma Allah ya hana abkuwar yaƙi ta hanyar a samu haɗin kai ko ta hanyar wani abu irin wannan. Ko kuma in Allah ya ga dama sai ya kawar da sababin da zai janyo yaƙin. Inda Allah ya ga dama da ba zai halicci wato gariza ta san yabo, san girma, san matsayi a cikin zukatan bayan Allah, wanda su ne abin da suke janyo dama saɓani. Da inda kaga an samu saɓani to san girma da san matsayi da san shuhura da san yabo da san abin duniya, to shi yake janyo sai ka saba. Idan an zo maka da abin da yake ya ci karo da wa'annan manufofi naka, to sai ka ƙi bin abin da yake shine daidai, ka ƙi bin gaskiya. Ka san wanda shi ya fi ka cancantan matsayin nan, amma da yake san matsayi ya yi maka yawa, to sai ka ƙi yarda ya samu matsayin, sai ka shiga jayayya, sai a samu saɓani. Ka san wani ya fi ka gaskiya, amma kar ka yarda cewa ya fi ka gaskiya, wato a kuma a ɗauka cewa ya fi ka, darajarsa ta ɗaukaka akan taka, sai mutum ya ƙi. Ba shi da abin da ya janyo Fir'auna wannan ba, da Annabi Musa ya zo da gaskiya, Allah ya ce wajahadu biha wa sayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Suka yi jayayya da gaskiya bayan zukatansu sun yi yaƙini cewa abin da Annabi Musa ya zo da shi gaskiya ne, saboda zalunci da kuma neman girma da neman ɗaukaka. To Allah ya ga dama da sai ya ƙi dasa wannan garizar a cikin zukata, sai zama zukatanmu ba son girma a ciki, ba son yabo, ba son duniya, ba kaza. To kaga da ba za a samu abin da ma zai janyo saɓanin ba, balantana har a yi saɓanin, balantana har a kai ga yaƙin. Amma duk da haka Allah ta'ala ya wannan mai dalili saboda a kai ga natijar faminhum kafirun wa minhum mu'min. Allah ya ce faminhum man amana wa minhum man kafar. Daga cikin su akwai wanda ya imani, daga cikin su akwai wanda ya kafirce. Na ana son a yi maka bayanin kaifiyar saɓanin, a kuma yi maka bayanin hikimar da ta sa Allah ya yadda aka yi saɓanin, Allah ya kaddara aka yi mai aka yi saɓanin, dan a kasa mutane zuwa al-mu'min wal kafir, dan a kasa mutane zuwa ga mumini da kafiri. Shi yasa Allah ta'ala ce walakin ikhtalafu faminhum kafirun wa minhum mu'min. In ba dan haka ba to da jihadi ba zai tsayu ba, in ba dan haka ba to da jarrabawa ba za ta biyo baya ba, ba za a samu imtihan ba. Allah ta'ala ya alƙawalin ba zai bar mu haka kara zube ba. Kowa yana da awar imani, kowa yana da awar Ahlus sunna ne, kowa yana da awar musulmi, ba tare da jarrabawa ba. Natijar a samu sabanin ita ce wannan, dan a kai game ga jarrabawa. Li yamiza Allahu al-khabisa min at-tayyib, dan Allah ta'ala ya tantance nagari daga mugu, dan a tantance tsakanin na kirki da mutanen banza. Wal yumahhisa ma fi qulubikum, dan a jarraba abin da yake cikin zakatanku. Allah ta'ala dan ya ga su wane ne, wala ya'lamanna Allahu alladhina jahadu wa ya'lamu as-sabirin, da Allah ya san su wane ne suke yan da gaske da gaske suke, kuma Allah ya san su wane ne masu haƙuri. Wannan shine natijar asaba. In ba dan wannan ayi sabanin da sauransu ba, to duk gaba ɗaya kowa zai ɗauka shi musulmi ne, shi mutumin kirki ne, ba za a gane na gaskiya ba. Amma da abin zai kai ayi saɓani har a kai ga jihadi, to nan ne munafiki zai bayyana, ya ce law na'lamu qitalan lattaba'nakum, inda mun iya yaki ai da mun bi ku. Abubuwa da yawa za su bayyana. Da haka a nan akwai bayanin hikimar saɓanin wanda dole mu bari sai in mun zo darasi mai zuwa sai mu tashi daga kan wannan saboda lokaci yayi.
Da haka sai mu tsaya daga nan, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.